Sheikh Sahabi insha Allah zai muna taliki da kuma addu'a insha Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, da ya haɗa mu a wannan markaz na masallacin Juma'a na Magaji Ilyasu Bashar, wanda kamar mai gabatarwa yake faɗa cewa babban limami, kusan na so yi mishi gyara, ni na'ib ne na wannan masallaci. Babban limamin mu shine Imamu Khalilu Ibrahim Bashar Wala. Allah shi mana jagora. A ‘yan uwa musulmi, da yake lokacin sallah ya kusanto, malam ya jawo mu, ya ɗauko mu bisa ga marhala ta haɗin kai. Alhamdulillah, wannan majalisi kamata a ce na awoyi ne. Malam ya riga ya ɗobo gudu, ya ɗobo, sai ɗaya an ka tare shi. Amma dai bakin abin da ya faɗa, Allah sa masa albarka. A ‘yan uwa musulmi, kalmar nan ta haɗin kai, kada mu ɗauke ta kalma ta wasa, mu ɗauke ta wani abu ne ƙarami. Alhamdulillah, shi wannan shugaban tahiya, Imam Dr. Ibrahim Makari, wannan tafiya da kuke gani, akwai abin da subhanahu wata'ala ya hango su musu, suka fahimci cewa al'ummar musulmi tana cikin wani yanayi, wallahi ba abin da zai taro mu illa haɗin kai. Kusan dai alhamdulillah, kowane mu ya san asalinsa, babu wata fahariya. Allah madaukakin sarki ya gaya muna mu ji tsoronsa, wannan da ya halicce mu daga ainihin abu ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan ya halitta Hawa daga jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ashe farinmu da baƙinmu da balarabinmu da bafilatani da bahaushe da waye da waye, babu wani alfahari, kamar yadda Allah madaukin sarki ke cewa inna akramakum indallahi atqakum. Ba abin da zaka bugun gaba da shi wanda zaka bugun gaban cewa ai kai kafi wani, kafi wani, kafi wani, kafi wani, kafi wani, illa taqwa ce, ita ce mizanin subhanahu wata'ala. To ashe in wannan da ta haɗa mu, kalma ɗaya zuwa biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wannan jimlar da ta haɗa mu musulunci, to babu wani dalilin da zai sa kai ka kwashi kayanka ka yi yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, kuma alhali igiya ɗaya ce kuke riƙe da ita. Al'ummar musulmi fa, inda aka hito, kamar yadda muka sani, su fa kiyoshiyoyinmu wallahi bugun gaba su bugu guda suke muna. Waɗanda suke tafiyayya abin da ya shafi kudanci sun san da wannan. Idan abu ya faru, su dai malam Bahaushe musulmi suke nufi. La'alla ba filatini kake, bahaushe kake, ba dakkare kake, ba zabarme kake, waye kake, su suna kallon mu inuwa ɗaya, igiya ɗaya. Amma mu da muke cikin gidan na musulunci, nan ne tarnaƙi yake.
Kowane shi ya ɗauki fahimta ta ita ce fahimta, fahimta wani ba fahimta ba ce. Alhamdulillah, duk wanda ya kawo wannan lokaci, akwai abubuwa da yawa waɗanda suka zama muna darasi, waɗanda suka jawo mu kusan abun an zama ɗaya gaskiya, saɓanin inda an ka hito. To a taƙaice dai, abin da nake so in kawo mu a kai ne abin da shi malam yake kira a kai na haɗin kan al'ummar musulmi. Allah madaukakin sarki ya kira mu da mi mu shigo udhulu fi silmi kafa. To wannan kira baki ɗaya mu mun je ƙahahunmu da jikinmu, to wallahi musuluncinka bai inganta ba muddun mai karmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kana ɗaukar sa a wajen musulunci. Tunaninka ya hita da kowane bambancin fahimta, ka dawo menene bawan menene yake menene ya haɗa ku akai kalmar nan ta la ilaha illallah. Kamar yadda muka sani, waƙi'a da ta faru zamanin sallallahu alaihi to da yake lokaci kada mu don hakan ga musulunci yanda muka san abu ɗaya ne, to wallahi mu riƙe shi abu ɗaya. Ina fatar in ba na manta ba, akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ne, unsit a waƙiya da ta faru a gurguje, ya kashe ainihin ya biyo wani mutum da gudu a lokacin suna a shikenan sai ya sare shi. Lokacin da ya sare shi sai ya furta baki ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da ke ku faɗi, ai ka faɗi ta kawai ƙarya ce, ba da gaske ba ta har a cikin zuciyarka take ba. Sai ya karkare kashe shi. Sai labari aka zo aka shida ma sallallahu alaihi wasallam ga abinda ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sa ya ce masa, iya haka ta faru, ka kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, ya faɗi wannan kalma ne domin ya tsira daga ainihin kaihin wannan takobi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don mi kai haka, ka tsaga zuciyarsa ne, kaga haka nan ne? Ma'ana idan mutum ya furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ƙare da kai, baɗini ka bar ma Allah. Ya ce masa, shin wai ka tsaga zuciyarsa ka ga abin da annan? Ya ce a'a. Ya yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce don mi ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce wallahi wannan lokacin da sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan, ya ce wai ni kaina sai ni ga dadai kamar ma yanzu nan ne na shigo musulunci. Muna wasa da wannan kalma ta la ilaha illallah. Wallahi kalma ce wadda ta haɗe mu, ta ɗarme mu wuri ɗaya. Hakan ga a gurguje mu zama mutane masu haɗin kai, masu tafiya ɗaya, masu tunani ɗaya, mu ɗebe duk wani wasawasi tsakaninmu, mu haɗu wuri ɗaya. Malam ya ɗauko magana ta atta'awun. Wajibi ne musulunci da kuka gani ya zo da zakka da sadaka da waye da awarsa zuwa ga wannan aiki domin dai al'ummar musulmi ta ƙara samun attarahum, a samu jinƙayi da tausayi tsakaninmu, sai kullum ya ƙara Ƙulluwa. Saboda mi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana fitar da zakka ne domin an so ta ga mawadata, a ba marasa. To ashe bayar da mara ba marashi abin da bai da, wani lallashin zuciya taina na ƙara soyayya ka zuwa gare shi. Julbatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zuciya fa ita ta ƙara ɗarhomuwa. To idan muka zauna kowa gida ne, kowa iyali ne, kowa ‘ya'ya ne, alhali ɗan uwanka musulmi yana asibiti ba da lafiya, ɗan uwanka musulmi yana cikin wani ƙaƙani kai, ga ka kana cin kaji, gashi bai da ko na garin kwaki, ya za a yi ya ƙaunace ka? Ya za a yi magana ka ta yi tasiri a kai ne? To hanga zai ganin dai ga kanan dai ga kanan ga kanan. Don hakan ga tarahumin nan da muke gani wanda malam ya ɗauko ba a kai ƙarshe ba. Jinƙayin juna da bayar da haƙƙin Allah da kuma abin da ka ji kana iya na tausaya ma marayu da mabukata da ke asibitai da sauransu, wallahi kada mu yi wasa da shi, yana kawo mana danƙon zumunci tsakaninmu. A ƙarshe, wannan tafiya Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafuwarku. Matasa, kowane mu ya zabura na ganin cewa ya ba da contribution na ɗinai game da wannan tahiya. Ba wai dole sai abin duniya ba, ya zamanto gudunmuwarka da duk an kai irin wanga kira za ka halarta wajen shi kaka iyawa. Wani gudunmuwa ta yi abin da zai iya ɗiba ya ba su wa marayin nan da mara lahiyan da aka iya taimaka ma, za a taimaka ma wani wannan gudunmuwa a tashi. To kada dai ka yadda wannan wallahi tafiya ta zamanto ta tafi ba da kai ba. Duk abin da zai kawo haɗin kan musulmi ba ƙaramin alkhairi na ba. Don haka ga muna fata kuma muna godiya a madadin shugaban wannan masallaci, jagoranmu Imam Halil Ibrahim Bashar Wala. Muna godiya ƙwaran gaske da sauran kwamitin wannan masallaci da kuka yi tunanin sanya wannan masallacin cikin waɗanda za ku ziyarta, ku kawo mana ziyara lillahi billahi. Mun gode, Allah saka muku da alkhairi. Allah ka haɗa hankulan musulmi, ka haɗa su wuri ɗaya. Allah ka cire fitina tsakanin musulmi da musulmi. Allah mai son ya tarwatsa mu, Allah ka tarwatsa shi. Al'ummar musulmi duk wanda ka son ta zama cinciya maɗaurin ki ɗaya, Allah Ubangiji ka ƙarfafe shi, Allah ka ƙarfafe shi duk inda yake. Muna roƙon Allah kai muna muwafaƙa. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi sallah saboda lokaci yayi. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.